Nan hira ta ɓarke, dare yayi sosai. Alhaji Imam ya yi musu sai da safe ya nufi ɓangaren sa. Ya kwanta bayan ya gama duk wani al'adan shi, amma fa aikin tunanin ya ci gaba da abin. Yana cewa, "Ki gafarce ni Maryam, ina son ganki dan na nemi gafararki. Allah ya nuna min ranar da zan ganki Maryam. Na yi nadamar abin da na aikata miki." Ya share hawaye masu ɗumi da yake gangarowa kan fuskarsa. Tabbas shi ya san jarabawar da Allah ya masa kenan. Bayan rabuwarsa da Maryam shine ya ɗaura masa santa da ƙaunarsa a ransa, wanda baya iya rantsawa ba tare da ya tuna da ita a ransa ba. Can wata zuciyar ta ce, duk inda Maryam take yanzu dai ta yi aure. Wani zuciyar ta ce, kai ina Maryam tawa ce, dan ni aka halicce ta, ba zan iya rayuwa ba tare da Maryam ba. Tabbas sai dai na koma ga Allah ba tare da sake yin aure ba. Idan har ban same ki ba Maryam. Tashi ya ɗauro alwala, ya yi ta sallah yana neman Allah ya yafiyar abin da ya aikata a rayuwarsa, ya jarrabe sa da wannan jarrabawar. Alhaji Imam shahararren mai kuɗi ne a ƙasar Libya sosai, arzikinsa yake bunƙasa tun bayan rasuwar mahaifin shi ya gaje shi sosai, don kasuwanci yake sosai, ya fi yayan shi Alhaji Nura kuɗi nesa ba kusa ba. Sai dai duk da wannan tarin dukiyarsa ba shi da magaji. Wannan kenan. Washe gari kuwa suka haɗa mitin sosai, mitin ya ɗau zafi don ba yadda ba su yi da Alhaji Imam akan ya samu wata a yi musu aure ba, zai rage mishi matsalar da ke damunsa. Ƴan uwanshi sun fi shi hujja, don haka ya nemi alfarmar a bashi alfarmar shekara ɗaya, idan bai sami wacce yake nema a shekara ɗaya ba, ya musu alƙawarin zai aure da duk wacce suka kawo mishi. Ganin ba yadda suka iya da shi yasa suka amince akan cewa nan da shekara ɗaya ai kamar yau ne a gurin Ubangiji. Alhaji Imam ya ƙudiri niyyar komawa Najeriya ya yi ta bincike akan Maryam ko Allah zai sa ya dace. Nigeria. Dagash ne zaune kan resting chair ɗin shi yana aiki a kwamfutan shi da ke kan cinyarsa. Maryam ta shigo cikin doguwar hijab ta ce, "Sannu da aiki yaya." Ya ce, "Yawwa," ba tare da ya kalle ta ba. Ta ce, "Yaya, don Allah ina so zan je gidan su Rahama, daga nan za mu je gidan su Farida." Ya watsa mata rara ya ce, "Ba za ki je ba." Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu, ta tashi jiki ba ƙwari ta fito. Tana fitowa Shafa'atu na sallama. Maryam ta ji daɗin ganin Shafa'atu sosai. Ta ce, "La anti, ashe kina hanya." Shafa'atu ta ce, "Kin yi mamaki ko? Kin ga jiya na bar nan, yau kuma na dawo ko?" Maryam ta murmushi ta ce, "A'a anti, ni murna ma na yi wallahi saboda na ji daɗin hirar mu na jiya." Shafa'atu ta murmushi ta harare ta ta ce, "To yau zuwan ba naki ba ne, my hubby ne zai zo mu haɗu a nan. Ya fi sakewa a nan akan can gidan." Bata ƙarasa maganar ba ta maƙale saboda da gashi ta hango can bayan Maryam yayi folding hannayensa yana jin ta. Maryam da bata san me Shafa ta gani ba ta murmushi ta ce, "Wallahi anti na soyayyar ku da ya Faisal yana burge ni gaskiya, kun yi dace da juna sosai." Ganin Shafa'atu ta kasa magana yasa Maryam juyowa ta kalli inda Shafa'atu take kallo, sai ita ma ta tsorata sosai ganin yayan nasu. Yace, "Kuna ƙanana da ku kun san soyayya ko? Ke Shafa'atu baki ji kunya ba ki zauna da wannan yarinyar wai kina mata maganar saurayinki? Ko me ta sani akan soyayya? Ke kanki ki me kika sani ma bare ita? Secondary school ɗin ma yanzu ta gama." Maryam ta turo baki tana kunkuni kaɗan kaɗan. Shafa'atu dai bata ce komai ba sai dai kayi haƙuri yaya take faɗa. Ya kalli Maryam cikin ido ya ce, "Ke baby, biyo ni." Ya juyo ya koma falon shi. Shafa'atu kanta ya ɗaure ta rasa wace bebin gani. Gani ta Maryam ta ɗan dire-dire. Tana ɗan dire-dire da ƙafa tana turo baki yayi hanyar ɗakin yayan nata. Shafa'atu kusan suman tsaye ta yi saboda ganin baƙon lamari, don ko a mafarki ba ta yi tunanin yayan nasu yana da sauƙi har haka ba. Wai baby? To ko dai dama haka sunanta yake bata sani ba. Ta yi murmushi ta ce, "Ikon Allah." Tana kan tunaninta ta ji an yi tafi da hannu ta firgita. Sai dai ganin mai tafin ya sa ta murmushi. Faisal ta gani. Ya ce, "Matsoraciya, har kin tsorata." Ta yi murmushi ta ce, "Ai dole, ina gidan boss ne fa." Suka yi dariya gaba ɗayansu. Da gashi kuwa yana zaune yana aikin gaban shi. Maryam har ta gaji da zaman jiran shi. Sai da ya gama kawai komai kafin ya juyo ya ce, Waye Shafa'atu da saurayinta suna wai wato Shafa'atu da saurayinta suna burge ki ko?" Maryam ta turo baki ta ce, "A'a, ba haka na ce ba." Ya ce, "Me kika ce to?" Ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Na yi ƙarya kenan ko?" Ta ce, "Ni dai ban ce ka yi ƙarya ba." Ya ce, "Wato ba kya son ci gaba da karatu ko? Kin fi so soyayya ko ana hure miki kunne?" Maryam ta ce, "Ko ɗaya, ni insha Allahu sai na cika burina na zama abin da nake so na zama a rayuwata kafin na yi aure." Ya kalle ta da mamaki ya ce, "Aure? Wai har ke kin san kalmar aure, baby?" Maryam ta ce, "Ban sani ba, amma dai Hakan na ce wa Yaya Jabir yayi haƙuri, ba zan iya auren sa ba har sai na gama karatu. Kuma yanzu ya ce zai jira ni. Da gashi yayi saurin ɗaga mata hannu ya ce, "Enough, baby. Oya, get out of my room, stupid girl." Maryam ta kalle shi ta yi raɗau-raɗau da idanu, ai kuwa ta fashe da kuka abinta. Mamakin kukan nata yake, ya ce, "Lafiya kike min kuka? Dan kin ci sa'a ma ban miki duka ba." Cikin murya mai sanyi da shagwaɓa ta ce, "Ba kai ba ne ka tsorata ni?" Cikin shagwaɓa da gashi ya ce, "God help me." Dafe kai yayi tare da tashi ya haura saman shi. Ita kuwa Maryam nan ta ci gaba da kukanta. Zuwa yayi wanka ya faɗa ya fito cikin ƙananun kayansa. Ya ganta tana gun da ya barta, ya kalle ta ya ce, "Baby, har yanzu? Oya, je ki ɗauko mayafi ki zo ki raka ni." Maryam ta yi mugun mamaki dan bai taɓa neman tsakiyar ta ba sai yau, amma sai ta ɓoye mamakin ta tashi ba tare da ta kalle shi ba ta yi ɗakin ta. Wanka ta shiga ta fito ta zura doguwar riga abinta ta hagwaɗa ta shiga ta fito ta zura doguwar riganta abinta ta hau gado don bacci, ta riga ta saba da baccin rana. Da gashi kuwa yayi ta jira ko za ta fito, amma shiru kake ji, wai malam ya ci shirwa. Shigowar Faisal da Shafa'atu ne ya dawo da shi daga tunanin shi, ya kalli Shafa ya ce, "Ke, kira min yarinyar nan." Shafa'atu ta yi ƙofar Maryam ta shiga da sallama, tana ganta ta risina, ta riga ta yi bacci ta ƙure AC ɗin ɗakin. Shafa'atu murmushi sai ta ce, "Kai, wannan yarinya akwai kyau, ita baccin ma kyau yake mata." Fita ta yi abinta ta ce, "Yaya, bacci take?" Cikin mamaki ya ce, "Bacci fa kika ce?" Ta ce, "Eh, bacci." "Je ki taso ta." Bata yi musu ba ta koma. Faisal ya kalli daga ce, "Babban yaya, ya kana wahalar min da matata? Wahala ne fa, haba dan Allah ka bar ta haka mana, sai zagayar ta yi yawa." Da gashi ya watsa masa harara ya ce, "Ɗan iska, ka wani nanike wa yarinya ƙarama ƙarama kaman wani soko." Faisal ya yi murmushi tare da shafa gemunsa ya ce, "Ai na daɗe da zama sokon tuntuni. Kaga kuwa ko ba komai dole ta kalle ta a matsayin abokin mijinta, kai kuma ka kalle ta a matsayin matar abokinka. Ba wani batun wa da ƙanwa sai an zo gida." Takaici ya kama da gashi ya ɗauki throwing pillow ya wulla wa Faisal. Faisal kuwa ya san ya gama kular da shi. Da gashi cikin tsananin dariya ya kasa magana. Ya zauna kawai yana cigaba da dariyarsa. Ita kuwa Shafa'atu suna drama da Maryam ne. Maryam ta ce a lumfur kanta na ciwo. Shafa'atu ta murmushi ta ce, "Ki tashi mu je ki faɗa min na ga ke ɗin ta daban ce a gurin shi zai yadda." Maryam ta zaro ta ce, "Wani caf don baki ga tsawar da ɗazu ya daka min ba ne." Nan dai Shafa'atu ta rarrashe ta suka fito tare. Maryam da ke rataye da ɗan kwali doguwar rigar da ke jikinta ta zauna ƙasan kafet ta ce, "Yaya Faisal, ina wuni?" Suka gaisa. Maryam ta kalli da gashi ta ce, "Gani." Bai kula ta bai ci gaba da danna wayarsa. Sai da ya ga dama kafin ya ce, "Me nace ki?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, na manta ne." Ya ce, "Okay, tashi ki je ki shirya cire compound ɗin gidan nan ki share. Tashi ki je ki share compound ɗin gidan nan kaf a garden area, ki je duk ki goge kujeru da kuma komai na wurin." Ta ce, "To." Ta tashi ta yi hanyar waje, ta bi ta da kallo. Ya bi ta da kallo cike da mamaki. Shi fa jira yake ta bashi haƙuri, amma sai ga ta nufi wurin aikin da ya sata. Haɗa ido suka yi da Faisal, ya ga alamun dariya yake sanye, cikin haushi ya ce, "Faisal, ɗauki budurwarka ku bar min gida. Ita kuma za mu sa ƙafar wando ɗaya da ita." Faisal ya riƙe kunnen shi ya ce, "Afuwan, mun tafi, kar ka illata min mata dan kaga tafi matanka kyau ko?" Shafa'atu dama tana waje can wurin Maryam ta ce, "Honey, zo in kai ki gida kin ji? In kika biye wa Maryam da Dagash zaki kwana dukkan su taurin kai ne da su. Duk yadda zaki ce ta ba da haƙuri ba za ta bayar ba." Ya ƙara sa maganar yana dariya. Shafa'atu ta ce, "Kuma wallahi haƙuri kawai za ta bashi zai bar ta." Maryam ta yi murmushi ta ce, "Wai dan Allah ba dama yaya ya sa ƙanwarsa aiki sai ku yi ta tunanin laifi ne, laifi na yi masa? Ko ɗaya ba abin da na yi, kawai dai ya niyyar sani aikin ne." Ta ƙarasa maganar tana murmushi. Faisal ya ce wa Shafa'atu, "Kin ji ko wani?" Shafa'atu ta ce, "Na ji. Ai daman na san halin kayana." Maryam dai murmushi ta abinta ta ci gaba da abin da aka sata. Da gashi ne daga can sama shi yana kallon Maryam a wahale take aikin. Cikin takaici da gashi ya zagayo sai ji ta yi kawai an damƙe kunnenta. Cikin shagwaɓa ta ce, "Yayi zafi wallahi, mene maka? Kai haƙuri, ba zan sake ba." Yana jin ta ya ce, "Okay, sai kin ga za a taɓa lafiyar jikinki zaki ba da haƙuri ko?" Ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." Har cikin ɗakin ta ya kai ta ya ce, "Change your slippers." Ta turo baki ta ɗauki flat shoes ta saka. Ya sake kama mata kunne har mota da kanshi ya buɗe mata ƙofar ya sa motar ya sa ta ya kulle. Ba Maryam ba, hatta securities ɗin gidan sun jinjina al'amarin nan, saboda duk yanda suke tunanin da gashi ya wuce nan akan zafin kai Da jin kai. Sai gashi yau dukkan shi da kanshi ya buɗe wa mace ƙofa. Sun daɗe suna mamaki. Shi kuwa Dagash ba abin da ya dame shi da kowa, abin da ya ga dama yake yi. Maryam kuwa ta riƙe kunnenta ta ce, "Wallahi da zafi yaya." Cikin shagwaɓa ya harare ta ce, "Oya, tidy your hair." A yaya, a'a yaya, mayafin ƙarami ne, ka bar ni na ɗauko babba. Ya ce, "Roll it as I said." Da sauri Maryam ta yi rolling ɗin ƙaramin mayafin doguwar riga a kanta. Ita fa wannan kayan manyan manyan mayafai take sa musu saboda yadda suke bin jikinta. Ita da ya barta ma kawai ta yafa a kanta zai fi mata wannan roll ɗin, ita duk surar jikinta a waje. Ta turo baki. Yana tafiya haka kawai yake jin nishaɗi. Sai da ya fara zuwa da Gash Shopping Complex ya shiga ba tare da ya ce ta fito ba. Yana shiga kuwa ma'aikatan suka yi ta kawo gaisuwa, sai dai ya ɗaga hannu kawai yake musu. Ya ba da umarni a kawo ice cream masu kyau. Yana danna wayarsa sakamakon ganin sunan sweet mom ɗinta da ya gani. Ya ce, "Mommy, wai yaushe zaki dawo ne? Ya yi missing, na yi missing ɗinki sosai fa." Mommy ta yi murmushi daga ɓangaren ta ce, "To sarkin ƙorafi, gani a airport ɗinka. Na yi landing." Cikin murna ya ce, "Wow, da gaske?" Ta ce, Ka ci gidanku, ƙarya zan maka?" Cikin dariya ce, "Sorry mom, gani nan zuwa, kar ki shiga kowane mota please." Mommy ta ce, "Na nawa kuma?" Sun ba da mota a kai ni gida. Dagash ya ce, "Okay, gani nan zuwa gidan." Ya kashe suka kawo mishi ice cream ɗin suka wuce da shi mota. Ya bi su a baya, nan suka buɗe mai ya shiga ya tada motar. Ya ɗauko ice cream ɗin da suka saka a kujerar baya ya ajiye kan cinyar Maryam. Ta buɗe, farin ciki ya cika mata don tana matuƙar son vanilla ice cream. Irin wanda yaya Jabir yake kawo musu school ne, kullum sai ya kai musu. Cikin murna ta ce, "Yaya, na gode sosai." Ba tare da ta kalle shi ba ta buɗe abinta ta fara sha. Ganin ba gidan shi suka nufa ba yasa ta kalle shi ta ce, "Yaya, ina kuma za mu?" Bai kula ta ba. Sai gani ta yi sun yi hanyar gidan Daddy. Suna isa masu gadin suka buɗe musu ƙofa. Daidai lokacin Momi ma ta fito daga motar da aka kawo ta kenan. Dagash fito da sauri ya rungume momin shi saboda sun yi missing ɗin juna sosai. Ta ce, "Kai son, anya kuwa ka yi missing ɗin mom naka kuwa?" Ya ce, "Me yasa kika ce haka?" Mom ta ce, "Yadda kai kyau, kai fresh mana." Murmushi kawai Dagash yayi. Maryam da ke kallon su uwa da ɗa ta fito daga motar ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Sannu da dawowa Momi." Momi cikin mamaki ta kalli Dagash, shi ma ya kalle ta. Tsaki ta ja ta yi hanyar ai cikin gida. Dagash ya bi bayanta. Maryam cikin mota ta koma abinta. Al'amin ya bi Momi har part ɗinta ya ce, "Me ya faru ne mom?" Momi ta mishi kallon banza ta ce, "Son, ashe da gaske ne abin da ake faɗa min a kanka? Yadda suka gama da mahaifinka kai ma suke nema su gama min da kai." Dagash ya ce, "I'm sorry mom, ban fahimci me kike nufi ba." Momi ta ce, "Me yarinyar da take yi a motarka?" Dagash ya dafa kai ya ce, "Oh my God, haba mom, ki daina bin maganar mutane fa. Yarinyar nan amanan Dad ya bani, kuma I'm very sure idan na riƙe ta kamar yadda ya ce, kuma ke ma ina so ki rage tsanar su a ranki saboda rayuwar." Cike take da mamaki mom take kallon sa ta ce, "Son, yau kai ne da mun wa'azi?" Ta ɗaga hannu ta ce, "Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar." Ta dafa shi ta ce, "Na bari son, amma in ka min alƙawarin ba abin da zai shiga tsakaninka da wannan yarinyar matsiyatar ta fannin soyayya, saboda kafi ƙarfin ta nesa ba kusa ba." Dagash ce, "Haba Momi, ba za ki daina ba ko?" Ta ce, "I'm sorry son." Murmushi ta yi ta koma ta kamo hannun Momi, ya kamo hannun Momi suka zauna kan bed. Ya ce, "Haba Momi, ke da kanki zaki ba da shaidar ɗinki, ƙananun yara ba sa gabana, macen da mace ma da ta isa ma mace ma ban kalle ta ba bare wannan ƙwailar. Kuma na miki alƙawari da zaran Dad ya dawo zan dawo da ita insha Allah, in kuma ya ƙi, in kuma zaki riƙe ta na kawo miki ita." Ya faɗa cikin zolaya. Mom ta yi murmushi tare da shafa kansa ta ce, "Na zama kakarka ko?" Dagash ya dariya tare da cewa, In bata kulawa ne saboda my dad requested that." Momi ta yi murmushi hankalinta a kwance da jin maganganun son ɗin nata. Ta ce, "Shikenan my son, na yarda da kai." Dagash ce, "That's my mom." Ya ce, "To yanzu dai me wannan tsohuwar ta bayar a kawo min?" Mom ta yi murmushi ta ce, "Sai ka kira ka tambaye ta, kun fi kusa." Dagash ce, "Ke dai mom ki faɗa min gaskiya, idan bata ba da komai a kawo min ba yanzu na mata saki 30 ta waya." Mummy ta yi murmushi ta ce, "A'a to mai da wukar, ai sako sosai ma ta bayar a baka." Ya ce, "Allah ya so ta." Dagash ya ce, "Momi, ya Daddy Imam?" Momi ta ce, "Yana nan ai, ya ce kuna gaisawa. Yaya Nura ne baka kiransa sosai." Dagash ya ce, "Ai shi ɗin ne lambar ɗinsa bai cika shiga ba." Nan suka yi ta hira da mom, duk rabin hira akan maganar Daddy ne, Daddy Imam ɗinsa ne. Sai kusan ƙarfe 6 saura ya farga da 'yar mutane a mota. Yawwa mom, ya yi wa mom sallaman. Aiko abin ya bawa mom mamaki sosai, dai bai saba rigimar abinci ba. Ya ce ya yi missing. Ta ce, "To Allah ya sa dai ba wani abin suka Suka sa wa ɗanta a abincinsu ba. In ba haka ba ai abin dubawa ne a ce tun tasowar shi bai taɓa cin abincin kowa ba sai nata. To masu saurare, Al'amin da gaske nan, kar ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi mana share mu a page na gaba.